Kwankwasiya, Kwankwasiya, amana, amana, jajirtaccen jagora. Najeriya, Najeriya, Kano ba, Kano ba, Kano ba. Allah ba mu sa'a. Manya-manyan baki, musamman yayanmu Alhaji Ibrahim Fage da sauran manya-manyan baki da suke nan wajen, da musu gaisuwa irin ta addinin Musulunci: assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Lokacin da Alhaji Abu Ibrahim Fage ya tashi, yawa daga cikin ku na ga alama ba ku san shi ba. Wannan bawan Allah da kuke gani, kusan shekara 30 da ta wuce kwamishina ne, kwamishinan ma na kuɗi a jihar Kano. Kuka ga cewa har yanzu ya tsaya a wannan harkar, gashi har yanzu da ƙwarin sa, ga sai ka ce sa'anmu ne, amma ya ce nesa ba kusa ba. To, shugaban taron nan ya riga ya gaya mana makasudin yin kiran wannan taro na kansulolinmu 484. Farko ya gaya mana cewa wannan taro saboda ƙara gode wa Allah kuma a ce jagoran Injiniya Rabiu Musa Kwankwaso cika shekara 64 masu albarka. Don muna ƙara gode wa Allah. Na biyu, ya ce akwai buƙatar ƙara haɗuwa saboda ku ƙara ƙulla zumunci tsakaninku da sauran 'yan Kwankwasiya. Wannan yana da matuƙar muhimmanci ƙwarai da gaske. Garin nan muna faɗa cewa idan ba ka da dangi, to shiga Kwankwasiya. Yau yau ɗin nan, duk inda ka shiga, in aka ce yau ana ɗaurin aure na ɗan Kwankwasiya, to ka je za ka ga 'yan Kwankwasiya masu daraja, masu albarka, saboda jagoranmu ya tarbiyyantar da mu a wurin haɗin kai da jajircewa da kuma girmama juna. Muna gode wa Allah da ya ba mu akan wannan tsari. Muna gode muku kuma ƙwarai da gaske da kuka tsaya a wannan tsari. Wannan tsari na Kwankwasiya, kamar yadda kullum muke faɗa, in aka je taro, mu ɗin nan da kuke kallon mu, da mu da yayanmu Alhaji Abu Ibrahim Fage da muke zaune high table, ba mu ba ne Kwankwasiya. Ku ɗin nan ku ne Kwankwasiya. Wannan ya ƙara tabbata. Wani daga cikin jagorori da suka yi mana bara'a, suka tafi suka bar tsarinmu na Kwankwasiya, yau ga su nan sun zama abin takaici, abin tausayi. Mutumin da ya riƙe manya-manyan mukamai wanda ko ina ya shiga, ba a Kano ba, a ƙasar nan ana ba shi muhimmanci, yau ya zo an ba shi wani abu wanda bai wuce ɗan aike ba. To wannan kullum muna ƙara gode wa Allah da muka tsaya a wannan tsari. Tsarinmu na Kwankwasiya, kamar da ake faɗa, tsari ne na bin jagoranci. Lokacin da jagoranmu ya yi magana gaba ɗaya, sami'na wa ata'ana. Haka mu ma kuma 'yan ƙananan ƙananan da muke ƙasa, in muka bayar sai ku yi haƙuri ku karɓa. Tsarin Kwankwasiya shi ne muna tabbatar muku da cewa banda biyayya da kuke yi, to kuma akwai haƙƙi akan kuma jagorori. Duk mutumin da ya tsaya a wannan tsari kuma ya biyayya ga wannan tsari, ya yi haƙuri a wannan tsari da akwai da babu, to yana bin wannan tsarin bashi. Mutanen da suka jajirce suka bi gwamnati, suka haƙura, wayansu da mukamai, wayansu ba mukamai, suka zauna a wannan tsari, hakika suna bin wannan tsarin bashi. Domin haka, yadda duk Allah ya kawo dama, akwai haƙƙin su ma a biya su wannan bashi. Mu nan da kuka tsaya a kan wannan tsari, dole ne ku ci gaba da jajircewa Ku ci gaba kuma da haƙuri. Kamar yadda aka faɗa a baya, yau da mu ne aka ce muke mulki, aka ce wannan tsinin dai korona ta zo, shi kenan sai a ce dama mu ba musulmi ba ne, an saba kiran mu dama arna, ya ce wai PDP ne cross.
Hoton nan ba zai ba.
Shi kenan sai a ce mun hana a yi sallar Juma'a, mun hana a yi sallar Idi, mun hana a yi tahajjud, mun hana a yi itikafi. Kaga da su suka samu, kaga sai ka shi ke nan shiru. To ba laifi, yau da Allah, kamar yadda da muka yi zaɓe aka ƙwace, muna alfahari da cewa ƙarfin da muke da shi yau ya fi na lokacin da muke zaɓe. Don haka kullum da kuke gani tafiyar mu ƙara daraja take, ƙara kima muke yi, ƙara farin jini muke yi. Za a garin nan, a jihar nan, akwai yara matasa wanda muke kira 'yan Abba Gida Gida, wanda suke yan gujir-gujir ɗin yara ne, ga su sun taso kamar duk inda suke. Su ban san Kwankwaso ba, masu Abba suka shiga. Su ba abin da ya dame su. To dama haka ya kamata ana tafiya. Kullum muna gaya wa jagoranmu wahala ce masa yawa, ya ta ƙasar baki ɗaya, saboda haka ya je ya tafi sama, mu ya ƙyale mu a ƙasar nan mu riƙe masa sauƙi. Abubuwan da yake yanzu na ƙasa ne baki ɗaya, saboda haka ya kamata ku tausaya masa. Wannan jiha ta mu ita ce cibiyar siyasarsa.
Wannan zai faɗi.
Ya yi abubuwa na alheri, ya yi shuka ta kirki. Da haka ba abin da za mu saka masa illa mu rage masa wahala. Wahalar shi ne mu ƙyale shi a Abuja da sauran ƙasa ga baki ɗaya. Ko kuma da muke nan, mu zauna da mu da ku ga baki ɗaya, mu ƙara ɗinke abin da yake tsakaninmu, domin mu tabbatar cewa ko yau aka zo aka zuba zaɓe, za mu samu kuri'a wacce ta wacce muka samu a baya. Ana cewa za a yi zaɓen ƙananan hukumomi a watan Janairu. Na ji gwamnati ta fidda kuɗi biliyan 2 da miliyan 300. Idan ka raba wannan kuɗi biliyan 2 da miliyan 300 a cikin wasu 44, kusan kowace wanda aka ce mata wurin miliyan 50 kenan. To ban shina ba ko an mai da ita dala nawa kenan? Domin mun san abin da yake faruwa a Kano yanzu, harkar da ake shi ne ta dala. Mu Allah ya taimake mu, shugabannin mu ba su wannan abin kunyar ba. Wannan abin kunya da aka yi, sai dai mu ce Allah ya tsayar a nan, domin abubuwa ne aka yi na rashin jin daɗi wanda duk gaba ɗayan mu nan, duk inda aka shiga a ƙasar nan sai an tambaye ka magana dala.
Na fitila.
To Allah ya shirya wannan kuɗi da aka ce za a fitar, za mu zuba ido mu gani, biliyan 2 da miliyan 300. Za mu gani nawa za a saki, nawa ne kuma ba za a saki ba. Za mu sa mutanen mu a Wafa su duba su ga su waye suka zo neman canjin dala. Domin mun san cewa aka fita wa'annan kuɗi biliyan 2 da miliyan 300, to wani za su ƙare kuɗin su a Wafa. Muna kira ga Malam Ibrahim Fage, dama Wafa a wajen ku take, sai ku saka mana mutane su kula. Ku ga duk wanda ya zo canji a wannan zamani, mun san kuɗin daga inda suke, ko mun san inda za su koma. To jama'a, saboda ƙwarewar lokaci, a maimakon jagoran mu Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso, muna gode wannan ƙungiya, kuma muna fatan Allah ya nuna mana wani shekaru masu yawa na jagoran mu, Allah ya ƙara masa yawan rai da lafiya. Mu kuma Allah ya ƙara haɗa kanmu a matsayinmu na magoya bayansa, Allah kuma ya ba mu sa'a to al'amuran da muka sa a gaba. Zaɓe za mu shiga insha Allah, ba za mu fasa ba, kamar yadda Gandu yake faɗa, dama ba mu fara da mu daina ba. Don Allah yadda za mu shiga wannan zaɓe, kuma za mu tsaya kamar yadda aka saba, mu jajirce a mazaɓunmu, a akwatunan. Abu na ƙarshe da ke so da ja hankalinmu shi ne A matsayinmu na shugabanni a matakan ƙasa na ward, ko da yaushe ƙananan yara da suke tasowa ya kamata mu ja su a jikinmu, mu tabbatar da cewa sun je sun yi rijista ta zaɓe, domin a wannan lokaci da za mu shiga zaɓe na 2023 ɗin nan, za mu zo mu ce da yardar Allah wani da za mu bai wa jagoran ya zama da cewa wani ne wanda za su zama abin mamaki, domin duk yaran da suka taso yara ne wanda suka amfana da abubuwa da aka yi na ba su ilimi kyauta, na ci da su, na ba su uniform. Na haka ya kamata ya amfani da wannan dama a ja su a jiki, a yi musu jagoranci na su je su yi rijista ta zaɓe. Wannan nake ƙara gode muku, nake tabbatar muku da cewa jagora zai karɓi wannan abu da zan karɓa a maimakonsa. Wannan gode muku. PDP, PDP, power, power, Kwankwasiyya, Kwankwasiyya, amana, amana, jagorancin Najeriya.
Ba mu fara da mu daina ba, Kwankwasiyya ce aƙidar mu. Wani tsarin baya burge mu, domin ga namu nan bar mu. Mun riƙe Allah mafifici, kullum shi za ya kare mu. Sharri na mutum da aljan, mugu da muguwa su ƙyale mu. Gaba dai gaba dai mu je zaki dan Musa. Motsin kama dubu fagen tafiya kai nisa. Bakin ciki kashe makiya, jagora ka sha gabansu.
Ba mu fara don mu daina ba.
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 Ba mu ɗora don mu sauke ba.